Shine Allah zai sa ta zama fa yadharuha qa'an safsafa la tara fiha iwajan wala amta. Allah ya ce babban al'amari ne wannan girgizar da za a yi a ranar tashin kiyama. Girgizan ƙasan nan za a yi ta ne saboda ƙasa ta amayo abin da yake cikinta. Wa akhrajatil ardu athqalaha, abubuwan da suke cikinta na duwatsu da aka kafa su can ciki za ta fito da su. Bishiyoyi da tsirrai za a tumɓuke su. Tuddai da kuma wato inda yake da lungu da saƙo da hawa da gangara duk za a jijjiga shi, sai zama dukkan abin da da a cikin ƙasa yake zai fito waje. Saboda Allah Maɗaukakin Sarki a ranar yana so ne ya daidaita ƙasa kuma ya miƙe ta. Wannan ƙasar tamu a yanzu tana da shape ɗin ƙwallo ne, don haka ba a miƙe take ba. A lokacin ne Allah Maɗaukakin Sarki zai miƙe ƙasa. A wannan yanzu yadda muke zaune, sai Allah ya ciccika duwatsu saboda an tamida bikum, saboda yadda take dunkule, idan aka bar mutane to za ta rinka tangal-tangal da su. Amma sai zama duwatsun su suka riƙe ƙasa, sai ta tsaya ba ta wannan tangal-tangal ɗin. To a wancan lokacin za ta yi wannan tangal-tangal ɗin. Su kansu abubuwan da aka ɗora a kanta domin su riƙe ta, su ma za su yi tangal-tangal ɗin. Shine wa tasirul jibalu saira, shine kalla idza dukkatil ardu dakkan dakka. A lokacin da za a niƙe ƙasa, za a sa a jijjiga ƙasar ne, sai zama mutanen da suke ciki sai su fito, saboda duk abin da za a yi wa ƙasar a yi a kan idonsu. Abubuwan da mutane suke gani a bayan ƙasa manya-manya, kamar tudu da gangare, kamar duwatsu da bishiyoyi, kamar koguna da tekuna, akan idanun mutane za su ga abun mamakin da zai faru da su. Waɗannan duwatsun da kake ganin su manya-manya, wal jibala arsaha, Allah Maɗaukakin Sarki zai sa a tumɓuke su daga cikin ƙasa. Sannan kuma Allah zai sa a dake su sai su niƙe. Shine wa bussatil jibalu bassa, sai a sheƙe su. Wa takunul jibalu kathiban mahila, duwatsu da da kake ganin su, wato kana ganin su da ƙarfin nan, sai sun zama kamar yashi wanda in aka ɗiba wanda yake bi iska tana ɗaukawa, haka za su zama. Bayan Allah ya niƙe su, to sai Allah Maɗaukakin Sarki ya sa sai su fara tashi. Shine wa tasirul jibalu saira wa taral jibala tahsabuha jamidatan wa hiya tamurru marra sahab. Zaka ga sun tashi suna tafiya kamar yadda kake ganin girgije da gajimare yake tafiya. In suna tafiya zaka gansu. Wa takunul jibalu kal'ihin, kai ka ce gashi ne ya tashi iska ta ɗauka yake tafiya. Kal'ihnil manfush, haka zaka ga yana tafiya har ya narke ka daina ganinsa. Waɗannan ruwa kuma da kake gani a cikin rafuna da koguna, wanda kogi-kogi da ake da su a wannan duniyar sun fi inda ƙasa take da yawa da duwatsun duka, su suka ci sama da 70% ɗin faɗin duniya gaba ɗaya. Amma dukkan su kogin nan Allah zai fasa su. Shine ma'anan wa idhal biharu fujjirat, sai Allah ya fasa su, a ɓuɓɓugo da su, sai su haɗu da juna gaba ɗaya a wuri guda gaba ɗayansu kuma. Wa idhal jibalu wa idhal biharu sujjirat, sai a bunka musu wuta. Kana ji kana ganin kogi kuma kaga ya kama da wuta. Haka za su ƙone tatas, sai zama babu wani ruwa. Don haka wuraren da ruwan aka ɗaga, da wuraren da aka tumɓuke itatuwa, da wuraren da aka rusa gine-gine, da wuraren da aka ciro abubuwa, ai zai sa akwai ramuka, akwai tudu, akwai gangare. To a wannan lokacin ne Allah Maɗaukakin Sarki zai sanya ƙasa sai a miƙe ta. Wannan miƙewar da za a yi shine Allah zai sa ta zama fa yadharuha qa'an safsafa la tara fiha iwajan wala amta, yanda za ta zama ba tudu ba gangare ba hawa da sauka. Kuma sai a miƙe idan dunan mutane sai su rinka hango komi a wannan duniyar yanzu, saboda yadda shape ɗin duniya yake, in ka kalla baka iya hango zuwa ƙarshe, saboda ba fili bane duniyar zuwa ƙarshe.
To amma a lokacin za a mai da ƙasa ta zama fili guda ɗaya. Wannan shine abin da za a yi da ƙasa